إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Abarka mu da saduwa yan uwa yau 24 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, shi kuma da shida ga watan biyar miladiya shekara ta 2021, a cikin tafsirinmu na wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Tsauni, garin Gusau, a jihar Zamfara, Nigeria. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana tawfiki a cikin abin da muke karantawa. Muna cikin tafsirinmu na Suratul Baqara, a inda jiya muka kwana kan aya ta 232, za mu tashi kuma kan 233 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Na'am.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha, la tudarra walidatun biwaladiha wa la mawludun lahu biwaladihi, wa 'ala al-warithi mithlu dhalik. فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء بما تعملون بصير. الله تعالى ya gama mana magana akan hukuncin saki da yanda iddarsa za ta kasance. To sai Allah subhanahu wataala da magana kuma akan shayarwa wanda saki ke iya afkuwa a cikinta. Idan an saki mace, yaya za a yi da haƙƙin shayarwarta? Hakanan ɗa da yake tsakanin uba, in uba ya rabu da uwa bayan shayarwa, wake da ikon kula da shi har zuwa lokacin da zai girma ko kuma ya zama baligi idan namiji ne, in mace ce har zuwa hukuncin aurenta. To waɗannan hukunce-hukunce da makamantansu, al'umma suna buƙatar su san hukuncin Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan abubuwa. Sai Allah ta'ala ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Iyaye mata waɗanda suka haihu za su shayar da abin da suka haifa tsawon shekara 2, Haulaini kamilaini, shekara 2 a jere. Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika watanni ko kwanaki da watanni na shayarwa. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka mahaihuwa, haƙƙin ciyarwa da shayarwa da suturtarwa yana gare shi a matsayinsa na miji. Sai Allah ta'ala ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah baya kallafa wa rai sai abin da take da iko da shi, musamman akan abin da ya shafi shayarwa din da kula da haƙƙinta. Allah ta'ala ba zai kallafa maka abin da baka da iko da shi ba. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladi. Kar ku cutar da uwa a wajen abin da za ta shayar, haka shi ma uba kar a cutar da shi a cikin abin da zai shayar na biyan haƙƙin shayarwa. Wa alal warisi mithlu zalika, yayin da babu uba, waɗanda suke matsayin madadin uba masu gadon shi ko kuma babansa ko yayansa ko ƙaninsa, su ma suna da haƙƙi da shari'a ce su kula da shi a wajen haƙƙin wannan yaro a ɓangaren uwarsa. Fa in arada fisalan, idan iyaye suka buƙaci su ɗoke yaro daga shayarwa ta nono, an taradin minhuma, bisa ga yarjejeniya da yadda da take tsakaninsu, wata shawarin da shawara da suka yi ittifaki a kanta, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu ko da yaro bai kai shekara 2 ba za su yi ɗauke shi akan shayarwa. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf. Hakanan ku iyaye maza, idan kuka so wasu su shayar muku da ƴaƴanku ba ita uwar ba, yarjejeniya ba ta kai ƙarshen ita ta shayar ba, dole yanzu shayarwar ta koma wajen wata mata ba ajnabiya, to ya zama akan yarjejeniya ta miƙa wuya da kuka yi akan gaskiya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basirun, ku sani lalle haƙiƙa Allah mai gani ne akan duk abin da kuke aikatawa. Ita wannan aya Allah ta'ala ya haɗa mana hukunce-hukunce ne na yaro har zuwa ga yayi wasa, suwa za su kula da haƙƙinsa a cikinta. Mun fahimta? To sai Allah ta'ala ya ce mana walwalidatu, su iyaye mata, yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, za su shayar da ƴaƴansu da suka haifa tsawon shekara 2 ne, kar a wuce haka. Amma liman arada an yutimma rida'a, ga wanda ya so ma ya cika kwanakin shayarwa kenan ko mudda shayarwa, to shine kar ya wuce shekara 2. Kun fahimci wannan kaidar? Shayarwa ba ta halatta ta haura shekara nawa? Shekara 2. Haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. To a nan abin da Allah ta'ala yake mana magana akai, idan mahaifa suka yi ittifaƙin za su shayar da 'ya'yansu, to babu laifi shayar wannan katta wuce shekara 2. Mecece shekara 2? Shine wata 24. An fahimta? Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake so ya cika mudda shayarwa. To ba ana nufin a nan shayarwa za ta ci gaba da kasancewa tsawon wata 24 ba ne har abada ba. In dai kana so ka yi kiwi sai ka kwantar da ita, in a tsaye ne kuma ba zai kyau ba, za ta yi masu kallon kasu ganta a bai. Za ku sake ta ne ta koma portrait ko ba kauye. Kun fahimta? Abinda Allah ta'ala yake so ku fahimta a nan, ba sharɗi ba ne dole a ce in aka haifi yaro sai an ƙirga mai kuma wata nawa 24 ba. Abinda ake nufi tsakanin haihuwa zuwa shayarwa kai ya wuce wata 30. An gane? Saboda Allah ta'ala ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da ɗaukar ciki da shayarwa gaba ɗaya wata nawa ne? 30 ne. To yaron da aka haife shi a wata 6 ɗa ne ko shege ne? Ɗa ne. Saboda duk yaron da ba a haife shi a gidan ubansa da auren uwarsa da wata 6 ba, to akwai matsala.
Amma idan aka haifi yaro da wata 6, to ɗan gidan ne, baka da ikon cewa ba ɗanka ba ne. In ka ce ba ɗanka ba ne, dole sai ka yi li'ani cewa kai wallahi tallahi ba ɗanka ba ne. In kuma ɗanka ne, Allah tsine maka albarka, Allah ma kaza, Allah ma kaza. To da an haifi yaro da wata 6, to ya zama naka. Mun fahimta? Saboda me? Saboda Allah ta'ala cewa ya shayarwa shekara 2 ne, haulaini kamilai ne. To a cikin wata 30, in ka cire wata 24, tsora wata nawa? 6. Ya zama nan mai kenan na haihuwa. An fahimta? Wannan watanni ne na haihuwa. To yaron da aka haifa da wata 6, to wannan yana da haƙƙin a shayar da shi tsawon wata nawa? 24. Yaron da aka haifa da wata 7, wata nawa yake da haƙƙin shayarwa? 20 da. Wanda aka haifa da wata 8, haƙƙin wata nawa gare shi na shayarwa? 22. Wanda aka haifa kuma a wata 9 daidai, normal haihuwarmu, 20 da nawa za a shayar da yaro? 21. To shi kuma yaron da aka haife shi ya shiga cikin wata na 10, wata nawa za a shayar da shi? 20. Kun fahimta? Don haka a nan al-zahir na cewa haulaini kamilaini ba yana nufin bayan an haifi yaro kuma a ci gaba da shayar da shi tsawon shekara 2, ma'ana wata 22 ba. Saboda waccan aya da take magana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, dole sai an fitar da watannin haihuwa sa'an a takaito akan me watanni na shayarwa. Kun gane wannan hukuncin? Tayyib. Watannin shayarwa suna zama ne akan haƙƙin abin da yaro zai ginu a kansa. Akan abin da yaro zai ginu a kansa. Shayarwar da duk yaro ba zai ginu a kanta ba, ba a lissafinta. Domin wannan shayarwar take haramta aure. Yaron da yake kuka uwarsa ba ta nan yanzu, sai wata ta ɗauke shi ta ba shi nono ya sha don ya yi shuru. Ya sha nono ɗaya da wancan gidan kenan ko? Ya zama ya haramta kenan yanzu da wannan gida babu aure tsakanin da wancan? Tunda suratul nisa'i ta ce wanda aka shayar da ku wa akhawatukum min ar-rida'a, yan uwanku na shayarwa babu aure tsakaninku da su. Yanzu yaron da aka ba ma nono ya sha yau ko ya sha yau ya sha gobe, ya ga wata gidan yarinyar da aka shayar da shi nonon uwarta tun yana ƙarami ko tana karama, aure ya haramta tsakaninsu? A wannan masat din, ma'ana ɗan tsotsan da ya yanzu ba zai sa ya ginu da jikinsa, sai dai ya hana shi mai kuka da jin yunwa yanzu. An gane? To babu haramcin aure tsakanin wannan gida da wancan. Amma yaron da aka zo aka kawo shi wannan gida ya rayu tsawon shayarwar nono da za a iya cewa in bai sha wannan ba zai iya mutuwa, kamar shayarwar kwana nawa kenan ko wata nawa? Yaro in yayi sati guda ko sati biyu bai sha nono ba, babu uwarsa, zai mutu ko zai rayu? Ha? To idan yanzu aka shayar da yaro a wannan gidan sati ɗaya ko sati biyu, ya haramta wancan gidan ko bai haramta ba? Tuhramu min ar-rida'a ma yahrimu min madha? Min an-nasab, min an-nasab. Abinda nasaba take haramtawa, shayarwa ma tana haramta. Mun fahimci wannan? To Allah ta'ala ya ce mana wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Mata za su shayar da ƴaƴansu, su uwa aka ce walidatu, uwaye mata za su shayar da ƴaƴansu haulaini kamilayn. Ashe uwa ita take da haƙƙin shayar da ɗanta sama da wata. Haka ne? Tunda Allah ya kira ta nassan a nan sarihi cewa ita uwa ita ta shayar da ɗanta, ita ce min babu aula akan wata mata daban. To yanzu ka saki mace, ba ta ƙarƙashin kulawarka, a ba ta ƙarƙashin aurenka, ka sake ta. To kuma yanzu ka sake ta da ciki sai ta haihu, ko kuma ta haihu an zo rigimar kayan suna da ragon suna da ‘yan uwanta yasa ka sake ta, amma rashin hankali na ‘yan uwan mata. To shi kenan zuwa ba ta da haƙƙi ƙarƙashin ka kenan? Tana da, saboda me? Shayarwa da take maka har zuwa wata nawa? Watannin da za a shayar da wannan yaron. An fahimta? To nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce tunda shayarwa tana ƙarƙashin uwa kuma haulaini kamilaini, to sai Allah ta'ala ya gama ƙa'ida ta biyu, wa 'alal mauludi lahu, Shi wanda aka mahaihuwa rizquhunna, shi zai ba su abinci da abin sha, wa kiswatuhunna, shi zai bata tufafi bil ma'ruf, iya karfinsa. Tun daga lokacin ta fara shayar da wannan yaro har ta gama shayar da shi, to abincinta na wuyanka, saboda kana claiming din ɗa, ɗa kuma ba zai rayu ba sai da me? Sai da wannan ruwan maman nata. Dole ka shayar da ita, ka ciyar da ita, ka yi mata sutura, yanzu zaman aikinka take yi bil ma'ruf, daidai ƙarfinka. An gane? Ko kuma bil ma'rufi, iya abin da zai taimaka mata ta iya shayarwa. In yanzu aka ce mai ƙarfin ka ce kai albashinka 7,000 ne a wata, shi ne iya ƙarfinka. To za ka je kotu ne a tsaye ana rigimar cewa yanzu kana da wata mata bayan ita, wannan ne kaɗai albashinka, iya kuma abin da za ka iya bata yanzu da shi za ka wannan albashin shi za ka ce da iyalinka yanzu, shi za ka dinga yin kuɗin mota zuwa wajen aiki. Don haka a kalla a cikin wannan albashin yanzu a ce to ita kuma wannan mata nawa za a bata, sai ka jana labarin 1,500 zan iya bata a wata. 500,000 ɗin uwarka aka ba wannan kuɗin za ta shayar da kai? Ya? Shi wannan bil ma'ruf ne 1,500. Ka zo kana ma alƙalin lissafi, ni wallahi banda wani inda take samun kuɗi sai 7,000 a wata, da wannan kuɗin ne zan biya haya, da wannan kuɗin zan ce da ɗayan matata, da wannan kuɗin zan je wajen aiki, da wannan kuɗin zan kuma ɗiba in bata, duk a 7,000. Habba jama'a, wannan ya cikin bil ma'ruf? Ai ko dako za ka dinga yi, ka je ka yi dako ka zo ka dinga bata abin da zai ishe ta, aƙalla ka bata dubu nawa a wata, kuma ɗara kanku. Nawa ya kamata a ba mace mai shayarwa? Ha? Dubu nawa? 10,000. To nawa za ta ci a kullum? A'a, mu lissafa nawa ya kamata mace ta ci a kullum. Kar ku manta a duk abin da za ta ci dabulin za ta yi, balma tripling. Saboda shi wannan yaron ba ruwan shi da abincin safe, da abincin rana, da abincin yamma. Shi dai buƙata yake ko da yaushe, da yayi kuka a bashi. To nawa ya kamata a bata? Dubu nawa? 20, 20, 20 ya muku? 30 don baka da aure. Shugaba, na? To ku saurara, bari mu ji bayanin shugaba. A saurara mu ji. Shugaba mai kashe? 18,000 a wata, kullum naira 600. To naira 600, abincin safe 200, abincin rana 200, abincin rana a na dare 200. To me ake sayarwa 200 da safe? A'a, me ake sayarwa 200? Masa. Ta ci masa, ta nawa ta ci? Ta 200. Da kyau. Ta. Ina sai ya canza abin nashi. Sai ya canza.
Kamar sai ya canza, ya karkace. Canza. Ka katse ka canza.
Nawa ta kuke gani in muka ce saboda Allah ta'ala cewa bil ma'ruf.
Katse ka canja.
Ha? A juya ka zuwa sai ya katse ba.
To ka juya.
Bil ma'ruf shi muke so alƙalai su kula da shi, domin ba tsayawa ake ana kallon shi waye mijin kawai ba. Saboda akwai abin da ake ce ma ƙoƙari, akwai abin da kuma ake ce ma shigantaka. Kun fahimta? Sai mu ce kawai ni ma'aikacin gwamnati, iya abin da nake kenan 7,000 ne kuɗi na, don haka da wannan ne zan iya biyan me yake da suna riba a ɗinta. To a nan mu shi kenan sai mu ce maka yayi je ka bata 2,000 ko ka bata 500,000 a wata. Wannan ba daidai ba ne. Alƙali zai tilasta ma fita ka je ka nemi kuɗi in ka fito daga wajen aiki. Nawa ne maslaha? Maslahar shayarwa wannan yara yana ƙarƙashin bil ma'ruf. An fahimta? Amma ba wai da dogara kawai mai income ɗinka ba. A menene ita kuma zai sa ta rayu ɗan nata ya samu biyan buƙata, shine bil ma'ruf. To in ni alƙali zan ce to kullum 500 Da safe, 500 da rana, 500 da daddare, 500,000 kenan. A wata nawa? 45,000 haka za ka bata. Ko leburanci yake yi? Ha? To idan lebura ne yanzu zai iya raba biyu ba ta rabi? Nawa zai samu kenan a kullum? Nawa ake biyan lebura? 2,000?
1,200.
To ina ni shine lissafin shugaba ya ɗauki lebura ɗauki 200,000 ya ci 600 ba ta 600 ko?
600
A wata nawa kenan? 18,000. To a ɗan ƙara mana zama 20. Tayyib. To a nan ya danganta da me yasa Allah ta'ala bai iyakance kuɗin ba, saboda ana so ya tafi akan urfi. Urfin garinku menene abin da in aka ce wannan shine kuɗi da zai iya shayar da mace kowa zai karɓe shi a matsayin an kyautata mata ko kuma an yi abin da ya kamata. Amma wani ɗan banzan sai ka je gan shi a wajen alkali a kotu ana labarin wata 4 bai kawo 1,500 nan ba. Kuma yan tashi magana ce ɗansa ne, in an tashi aurar da ita ba a nemi consent ɗinsa ba, ya dinga bala'i yana kai mutane ƙara aurar da ɗiyarsa. Wallahi na san mutumin da malam shekara 18 naira ɗaya ba ta haɗa shi da ɗiyarsa tun da ya rabu da uwarta, naira ɗaya bai kawo ba, bal ko ganin ta ma bai ba. Shi an ɓata mai rai tun da suka rabu da uwar bai ƙarasa yarinyar idanunta ba sai an shekara 18. Ƙwarai. Ɗan Najeriya ke. Wallahi. Shi wanda in aka ɗauke mai ya iya aure amma bai iya kula da abin da ya yi ba. Ya iya aure da an samu kuɗi zai ƙara aure, da an samu kuɗi ya iya washe baki. Ka ango ka sha mai ko amma duk abin da bai baya kuma zai kula da shi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci Allah ta'ala cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. To yanzu kun gama labarin abinci, nawa kuma zai bata kayan sawa? Wani dan banzan masu ɗaya ke mata ɗinki a shekara, sai sallah zai mata ɗinki shi ke ɗaya, kuma ga yanin an shi tsaye. To dole da abincinta da abin shanta
Abun wanka.
Da abin wanka da abin da zai sa ta zama mace wadda babu wata cuta da za ta iya zama tare da ita saboda kada yaron ya kamu, dole ba sai ka kula da wannan. Yana daga cikin bil ma'ruf. Sai Allah ta'ala ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Ba za a tilasta mare a ce dole sai kaza ba. A alkali ya duba ya gani, ko kuma kai ka kanka maslaha tsakaninka da Allah nawa zaka iya samu ka bata, wanda zai zama babu cuta ba cutarwa. Sai Allah ta'ala ce la tudarra walidatun bi waladiha. Kada mace a cutar da ita da ɗanta a wajen shayarwar, a ƙwange abin da za a bata. Ta ce ita gaskiya idan ana so ta yi shayarwa sai an bata 20,000 saboda lissafin da irin wanda muka yi, ita ma shi ta lissafa. Sai a zuwa ce a ke 5,000 zai dinga baki a wata. To mai girma alƙali na zan samu 15,000 ni kuma. Ya ce wani kuma matsala ki ce jiki don ma kin yi sa an baki kaza kaza, a zazzare mata idanu saboda matar abokin prosecutor ce ko matar abokin rijistara ya kai ƙara kotun da yake da gata, a zazzare mata idanu, ko matar ɗan sanda ce don kara zuwa mai rashin mutunci. Kwanakin baka na josu a BBC ana ta bala'i da su, matar ɗan sanda ce ya mata dukan tsiya, yayi waye yayi waye, an je kotun da yana da alaka da su, an daddane mata haƙƙinta. Wannan ba daidai ba ne. In aka danne haƙƙi a nan duniya, a lahira ana danne haƙƙi ne? Za ka biya a can. Kar ka yadda ka danne haƙƙin mutum ko ya yake, ka ba shi haƙƙinsa, me zai rage maka? Ko aiki ka ɗauko mutum a ma'aikatar ka yana aiki, in ba ka so ya zalunce ka ba shi haƙƙinsa. Amma zai ga ka ɗauko yaro na tsaron shago, in ya tashi ka ba shi 200, ko yana koyi aiki ka ba shi 200, a ciki zai yi abinci, a ciki zai yi kayan da zai yi transport. Ya za a yi yaro ba zai faki idanunka yi maka cuta ba kasu? Kana kawai idanunka zai dimbashi kuɗi ya sa a cikin aljihu, can cikin aljihunsa na ciki zai ɓoye. Ya za ka yi shi? Kuma za ka kaso ka bata ci gaba saboda me? Ana zabtara daga cikin abin da aka samu. Amma ka dinga duba bil ma'ruf, ka kyautata masa, shi zai sa ɗauki idanunsa daga dukiyarka. To haka Wadda ake ciyarwa ko aka sake ta ko take ƙarƙashin kulawa miji, in miji baya baki cikakken abinci, ta ki je ki ɗiba, ki ɗiba ki ci bil ma'ruf. Wani mijin aunawa ko me yake yi, an ce wani mijin ma a sha na kirgawa yake. Wallahi. To ta wuce a kawo nama ka dinga ƙirga, to kin gani tsoka 1 2 3 4 5, kowa daidai, ni in zan ci biyu, ni ne mai gida, to kashin kuma duka a aje mun shi ma zan gurgura. Aba jama'a, wani ne talauci ne shi fa hikimar Allah, in ka wadata gidanka zai wadata ka. Li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kana matsa gidanka Allah zai matse ka, sai dai ka dinga jinka kawai a tattakure. Kana yalwata ma iyalinka zaka ji ko ta ina kuɗi na zuwa, min haythu la tahtasib. Ka gwada ka gani, in zaka koma gida yau ka sai kaji na 3000 ka shiga gida ka murje idanu. Farai kuwa ka kai mata ka ce gimbiya, ta ce oga, ce a kula da wannan, ce lafiya ce ke da kawai jamuji. Bayan nan kuma wazi ya kamai sai ka gobe Allah ya kawo maka. Amma in ka matse sai Allah ya matse ka. Mun fahimta? To Allah wadata mu. Haka nan wala mauludun lahu bi waldi, shi ma uba kar a takura mai a cutar da shi saboda ya haifi yaro, a zo a azame kuma abin da ba zai iya ba. Kun fahimta? Da haka wancan bil ma'ruf ita ce Allah ta'ala ke ƙara bayyana mana ana. Kar a cutar da uwar, a matse ta ta hanyar da dole ta kura shayarwa. Shi ma uban kar a zo a matse shi ta hanyar da dole za a azame nauyin da ba zai iya ɗauka. To duk kar a yi wannan inji Allah ta'ala. Wa alal warithi mislu zalika. Da uba zai mutu yanzu, yanzu uba ya mutu, wa zai ci gaba da kula kenan da haƙƙin wannan mata? A ‘yan uwansa su kula da shi, saboda su su yi claiming right akan wannan yaron. Da matar za ta mutu yanzu, wa ya kamata ci gaba da kula da shayarwa? ‘Yan uwarta, yatta ko kanwarta su kula da wannan shayarwa, saboda yanzu ana buƙatar nonon tausayi ake nema. Waɗansu malamai na cewa shayarwa ba tana tasiri. In muguwar mace ta shayar da kai, da ka zo kawo wani abu sai ce ya sha a nono. Haka ne? In mutum mai kirki ta shayar da kai sai a ce bai sha a banza ba. To, in barauniya ta haife ka, ka sha nonon barauniya sai a ganka ka ɗan haka haka haka. Sai a ce mai ya sha.
Bai zubar ba.
Bai zubar ba. To me yasa ake cewa a maida al'amari wajen uwa? Saboda ɓangaren uwa sun fi tausayi akan ɓangaren wa uba. Tausayin uwa na musamman. Tausayin uwa na musamman. Shi yasa sai kaga ga mutum da kai da shi alaƙa ka da shi uba ya haɗa ku. In ka tashi kallon sa me zaka ce masa? Dan ubana zaka ce? Ko me zaka ce masa? Dan uwana. Saboda ɓangaren ubancin ɓangare ne na jiji da kai, amma ɓangaren uwanci kuma fa ɓangare ne na tausayi. Sai ka ɗauki alaƙar ubancin kamar da shi alaƙar mai uwanci, ka ce ɗan uwana ne. Saboda ɓangaren uwa sun fi tausayi a kan ɓangaren mai ɓangaren uba. Amma kuma ɓangaren haƙƙi da zazzara idanu da kumburi suwa suka fi ɓangaren uba. Sai a ce to kuje kuje. Da za ka je neman auren sai ka ga an ce to ku zo da magabata, ya ce ai wannan kawunsa ne, wan uwarsa ne, wannan ma kanin uwarsa ne, wannan ma cousin ɗin uwarsa ne. Ha, to ina in kana da hankali ka ce to ina ɓangaren babansa, shege ne, bai da yan uwan uba kenan. A to da mutum da uwa ta haife shi can za a miƙa ma uwa ƴan uwarsa kenan, ku kucan ku ta fama da shi kenan, ina waye ubansa, ina ƴan uwan uban shi. To wanda ke da hankali ba zai tsaya tattaunawa da ƴan uwan uwa kawai ba, sai dai ƴan uwan me uba. Sai an ce maka wannan yaro ne maraya ne bai da kowa ɓangaren ubansa duk sun mutu, mu ƴan uwan uwarsa mu ne gatansa. To a nan kuma sai ka ce Allah ji kansu, Allah ya yafe musu. Mun fahimta? Tayyib. To shine wa alal warisi mislu zalika, ɓangaren uba da ɓangaren uwa kowa da haƙƙin shi ma a bashi wannan damar tasa. Ɗan ɓangaren uba su kula da haƙƙin ɗan uwansu da ya bar baya. Ɓangaren uwa idan ta mutu to.
To yatta ko ƙanwarta ko uwarta su ne a haƙƙi sama ga ɓangaren uba. An fahimta? Wajen wannan shayarwar tunda ba a tare yanzu. Sai Allah ta'ala ce mana fa'in arada fisalan, idan da uwa da ubayan suka yi nufin su raba yaron da nonon uwar, yanzu an yi ittifaki cewa a haƙura da shayar da shi saboda maslaha. Maslaha yanzu ni ba zan iya ci gaba da shayar da yaron nan ba tsawon shekara 1 da wata 8 ba ko na makamancin haka. Ko kuma yaron nan yanzu ya kai matakin da ke uwa ki je ki aure, zaman haka ya isa tunda kin gama idda, yanzu kawai zaman shayarwa ke yi, to yanzu buƙatar aure ta kama ki, to sai a zauna da uban, to yanzu muna son ƴarmu ta yi aure, me matsayin shayarwarka? Ba lalle ba ne kuma wancan mijin shi kuma ya karɓi sabuwar amarya da me ba da shayarwa ba. Sai ce ni na yadda zan aure ki amma fa babu yaron nan, kar ki zo mun da wani goyo, kina wani goyo a gidana, ni ban gane wannan ba, ni ba da ciki ba, ni da shan wahala ne, ba uban shi can ku karata da matsalarsa, ni kuma kawai ke ta wuce kadai. Yara yanci ko bayar yanci? Sai dai ya tausayi ko bayar tausayi? Bayar tausayi. To a nan kaga infisal ake so ai, za a raba yaro ne da nonon uwarsa. Da an ce infisal shine raba yaro da nonon uwa. An fahimta? To Allah ta'ala sai ce muna fa in arada fisalan, in suka yi nufin su raba yaro da nonon uwar, an taradin minhuma, saboda yarjejeniya da suka tsakaninsu, kowa yadda, wata shawirin da shawara ta fada tsakaninsu, cewa yaron nan uwar yanzu tana da ciki, a raba yaron nan da shayarwar uwa. An fahimta? Kaga suna tare. A yaron nan yanzu uwar shi aure za ta yi, da aka a raba shi da shayarwar uwarsa don ta tafi gidan mijinta. Duka wannan shawara ce, tunani ne tsakanin, ko kuma ta rashin lafiya yanzu a jikinta, wanda ya aka ci gaba da barin yaron yana shan mamanta zai kamu da wannan rashin lafiya tata. Shawara ce da yarjejeniya yanzu a yi mai a raba su. An fahimta? Wace irin rashin lafiya take sa a raba yaro da nonon uwarsa? Ha? Me misalin ta ba? Ai wanda zai ɗauka daman dan ya ɗaukan ne aka ce a raba su. Kamar me? Ban fara ilimi fa ni ba, tambaye ku nake kawai. HIV, ana shan HIV a nono? Ciki, ana shan ciki? Wallahi ban sani ba.
Ana shan ciki.
Yanzu ku ne fuka hau. Ha? Ana shan shuga? To wallahi ban sani. Ana shan ciwon daji, kansa? To ban sani wallahi. Sai wani TV ban sani bai ita ma wallahi. Hanta ita ma Allah ban sani.
Hepatitis.
Shawara hepatitis ita ce hanta yau. To duk mai hauka uwa mahaukaciya, yaro zama mahaukacin shanu na mahaukaciya da kyau shugaba. To abin da shawara ta bayar a tsakanin iyaye aka raba yaro da nonon uwarsa, sai Allah ta'ala ce fala junaha alaihi ba, babu laifi a kanku, saboda maslaha ta sa a yi haka. To wa in artum an tastardi'u auladakum, ku iyaye maza in kuka ga cewa ba ku samu yarjejeniya tsakaninku da uwaye mata ba, yanzu za ku je ne wata ta shayar muku, saboda ta uwar ta gallaza kuɗi, ta ce ita ba wani imani, ba tausayi, ba rahama, ba hanana, ko ni na haifi duniya gaba ɗaya yanzu ba zan shayar da yaron ba sai a 100,000, in ba ka ɗauki ɗanka ka ɓace min da waje, da an ba ta da mutunci ka sako ta. To sai ka ɗauki ɗanka ku ƙara gaba. Ba haka ba ne? Kai albashinka 7,000 ne, wai a Najeriya ke bin 7,000 jama'a. Abinda a ranar ɗaya za ka yi jana'izar ta, wallahi sai kashe 10,000 a rana, ba ka san ma mai kai da su ba. Amma ka ji an ce wai a wata 7,000. Abba, wannan ɓata suna ya isa, ya kamata a gyara shi haka. To ba laifi kai uba in ba ku dace da uwa ba a wajen cinikin shayarwa, to ka ɗauki ɗanka ka kai wani waje a shayar maka da shi.
Shine Allah ta'ala ke gaya mana wani waje, fasatur da ulahu ukhra, wata mata ta shayar maka da shi, ka kai a shayar maka da shi, ko ka ba kanwarka tana shayarwa, bismillah ci gaba, ko ka ba innaka tana shayarwa ta shayar maka. Duka wannan haƙƙi ne su masu kula da shayarwar taka. Wasu matan za ga tsawon shekara suna shayarwa, saboda shayarwa suke ta ita ce aikinsu. To wani lokaci mata na makansu ganganci sai su ba su sha da yaro. In ka taɓa ta ce maka ita 'yar boko ce, yawan shayarwa yana son mama ya zube a ganta ta zama kamar 'yar shekara 80, bayan shekara 30 sai ta daina shayarwa. A dinga danna ma yaro kawai madara da custard da Cerelac da menene sunansa ot da wacce shegantaka da wacce shegantaka. Wani abin kaje ka gan shi a kitchen kai ta mamaki, duk wani yaron za ki dura wannan abu da wata busasshiyar masara da wani ɗanyen kwai da wani wane ne duka a dinga danna ma yaro. To ya ga wai ta yar boko ce tana wani kaɗe kaɗe, tana wani bankaɗe bankaɗe kamar tsohuwar tabara. To wannan cutar da kanki ma kike yi, gwara ki sha da yara. Akwai tausayi na rahama, yaro na shan mama yana kallon ki, ko tausayin uwar da wajen. In kuma baki bashi ya sha ba, wannan ruwan zai koma ne cikin jikinki, shi ke iya haddasa miki ma da breast cancer. Ki zo ki kansan mama baki sani, ko wani cuta makamanci haka, saboda rai ne kin ki barin shi fito, dole ya koma kuma inda ba muhallinsa, ya cutar da ke a haka. To shi yasa ga wani lokacin ma dole ta yi ta ƙoƙarin ta ga ma za ta rage ruwan nonon, saboda ya zame mata musiba, ya zame mata jidali, ta saka zama lafiya. Yaro ma a Najeriya in ma ba yunwa yake jiwa ce zo ka sha, saboda ta samu saukin wannan wahala take sha. To gwara ki yarjejeniya ɗanki ku je ku sha. To idan kika ce ba za ki shayar ba, wannan shari'a ba ce kuma dole sai kin shayar din ba, wannan matsalar ki ce. To sai a kai wani waje ta shayar. Fala juna alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Yayin da uba ya zama baya da kuɗin da zai shayar, shikenan shayarwa ta sarai akan shi? A'a, dole sai ya nemo. Tunda Allah ta'ala cewa wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Idan uba baya da ko ya mutu, to ƴan uwansa su yi, su ne wa 'alal warith mislu zalika. Idan duka babu waɗannan, an yaƙi, Allah ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya.
Amin.
An kashe uba, an kashe ƴan uwan uba, ke uwa kin gudo daga ƙauyenku da ƙyar kin zo kin haihu, wa zai shayar da yaro? Sai aka ce ke yanzu kuma shayarwa tana kanki. Kun fahimta? Ke za ki faɗi tashi ki shayar. To yayin da uwa ta yi iya ƙoƙarin ta ita kuma ba ta da kuɗin da ta shayar da wannan yaron, sai a dawo wajen wa? Gwamnati, baitul mali. Dole fa gwamnati ta dinga aje kuɗi ba a cikin asusun relief. Mu saboda an rena mu, kuɗin da za a dinga gwarewa irin ta ko ta kwanan nan ma ba a wariya. Sai ka ji gwamnati ta ware makanta manyan kuɗi, amma kuma ba ta ware ma al'ummata kuma za su rayu kuɗin da za su rayu ba. Dole a ware kuɗin da in 'yan gudun hijira sun zo ya za da su. In aka samu ambaliya, gidajen mutane ya rushe, yan dole su dawo, ina za a samu masu matsuguni, kuma me za a ba su? In banda Najeriya ba garin da aka ce ana corona komai ya tsaya, kowa an dinga kama masa abinci na ci. Najeriya ne aka dinga wal da bayan Allah, ba abincin, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Wanda ma aka kawo da ƙarshe aka dinga waso san saboda an ɓoye, aka zo aka dinga cewa ma chemical gare shi, saboda mu aka rena mawani. Jama'a, dole gwamnati ta dinga aje abinci, wannan wajibi ne. Shine abin da muga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yayi musu, ya ce a kyala wannan reservation ne. Wannan manya-manyan silos da gwamnati ke yi, kake ganin abu kamar me yake da suna aluminium, ƙato-ƙato ana yi a gari, abinci ake tarawa in metric tons. In an yi noma wannan shekarar, gwamnati ya kamata sai sama da rabin abincin ta ajiye. Idan abinci yana tsada, ta dinga fito ma mutane da shi, ana samun sauƙi. Idan an ce babu, an yi fari, Damuna bana ba ta yi kyau ba, to dama akwai sauran abincin bara ma tana da shi, sai ta fito mutane a dinga samun sauƙi. Wannan ba shine amfanin gwamnati. Ya zama tana tausaya ma al'umma, al'umma suna samun sauƙin rayuwa, ba al'umma sun ga shan wahala ba. An gane? Amma ya ka ƙyale mutane suna shan wahala kullum, to ba masu adalci ba, masu adalci ba. Allah ta'ala shirye da mu. To baitul mali ta ciyar da waɗanda ba su da ƙarfin da za su ciyar da kansu. Ina ganin kowa kamar wannan aya dai mu dan fito da bayananta ko? Tayyib, ta ci gaba.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala ce waɗanda suke mutuwa a cikin inna lillahi waɗanda suke mutuwa su bar mata, miji ya mutu ya bar mace kenan ko? To sai Allah ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suke mutuwa su bar mata, wa yazaruna azwajan, su bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10, waɗannan matan za su zauna a kansu ko da kansu tsawon wata 4 da kwana 10. Fa iza balagna ajalahunna, in suka ƙarasa wannan ajali din, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, babu laifi a gare ku, ku iyaye ko kuma ku waliyai, wajen kyautatawa da kuka yi ma wannan yattaku bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ta'ala mai baku labari ne dangane ga abin da kusance kuna aikatawa. Anan Allah subhanahu wataala yana mana magana akan idda da hukuncin matar da aka sake ta. An saki mace yanzu, a afwan, mijinta ya mutu, yaya hukuncin takaba yake a wajen mata tun daga miji ya mutu yanzu ko yaƙi ne, mutuwa ta Allah da annabi, rashin lafiya ne, miji da ya mutu yanzu ya barwa matarsa. To sai Allah ta'ala ce in ka mutu kuka bar matanku, to za su zauna tsawon wata 4 da kwana 10, shine mai iddarsu. To a nan malamai suka ce wace mace ce da wace mace ce za su yi tsawon wata 4 da kwana 10? Sai aka ce mace wadda ba za ta yi wata 4 da kwana 10 ita ce baiwa. Baiwa duk abin da ke kan ya yana rabi ne akan wa baiwa. Kun fahimta? Kamar yadda idan sakin baiwa aka yi ta yanzu za ta yi wata 1 ne da kwana 15, shi ne zamanta na mai idda saki da aka baiwa. To haka in ta yi zina da ɗa, in an zo abin da za a mata shi ne rabin ma'alal muhsanati min al'azab, fa nisfu ma'alal muhsanati min al'azab, rabin abin da za a maɗa shi za a bawa. Kun gane? To haka ma in aka zo wajen idda ta mutuwar aure, a mutuwa tsakaninta da mijinta, ta ya mutu ya barta, to nan ma rabin abin da ya za ta yi sai ta yi wata 2 da kwana 5. An gane? Wata 2 da kwana 5 shine rabin wata 4 da kwana nawa? 10. Ta wannan wata 4 da kwana 10 da za ta yi, Allah ta'ala cewa ya tarabbasna bi anfusihinna, za su zauna ne zaman da kansu. Mijinki ya mutu, za ki zauna zaman takaba. Takaba da za ki yi wajibi ce ko kuma sunna ce kawai? Takaba wajibi ne ko ba wajibi ne? Ha? Wajibi ne. In ban da kaulin Wasu daga cikin malamai suke cewa ba wajibi ba ne, za ta ci gaba da harkokinta da sauransu. To dole ki zauna zaman takaba. Zaman takabar zaki, wa zai ɗauki nauyin abincinki? Ha? ‘Yan uwan miji za su ɗauki nauyin mai cin abincinta. To sharaɗi ne kowace mace idan mijinta ya mutu sai ta yi wata 4 da kwana 10. Wace ce ba ta yi wata 4 da kwana 10 ba? Mace mai ciki ita ce da mai matsayin ita kuma ab'adal ajalai. Ab'adal ajalai tana iya ƙasa da wata 4 da kwana 10, tana iya kuma mai sama da haka. Mijinki ya mutu, kina da ciki wata 7, tashin hankali yanzu kawai sai kika haihu yanzu yanzu nan. Kin gama idda ko baki gama ba? Ta gama. An gane? Mijinki ya mutu sai aka ce to ai tana da ciki, to ab'adal ajalai ne ta tafi yanzu. Ab'adal ajalai shine yaushe ta gama idda ita kuma sai ta haihu. Kun fahimta? Hatta yad'ana hamla wa ulatul ahmali ajalahunna ay yad'ana hamlahunna, sai ta haihu. To sai ta haihu a wani babi? A babin saki ko a babin mutuwa? Ha? A babin saki ko a babin ha? Mace aka saki yanzu sai ta haihu saboda zafin saki da aka mata. Ta gama idda ko bata gama ba? Ba magana yanzu salasa ƙoro, haka ne? An sake ta yanzu kuma ba ta haihu ba, ko ta wata 3 za ta je ce yanzu na fita daga iddarsa? A'a, sai ta me? Sai ta haihu. To in aka dawo babin mutuwa ko kun tabbata? Kun tabbata? Tabbatai to? To idan mace ta zama tana da ciki aka sake ta ko mijinta ya mutu, to tana haihuwa ta fita daga me? Idda. Me dalilin ku? Hadisin sahabiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wace ce? Subai'a al-Aslamiyya. Wani ya shigo gidanta sai ga tana ta kwalliya, tana magana duk wanda ya zai za a shirye ne ta ke ya haka ta ce ai na haihu, na yi bari, tunda na yi bari shi kenan na fita daga idda. Ita wallahi baki isa baki aure ba ne. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata ba da kike ki aure ki, saboda ta fita daga me? Idda. Me hikimar mace ta zauna wata 4 da kwana 10? Idan akwai ciki ko babu a tabbatar da shi kenan ko? To ya ake tabbatar da ciki shine wata nawa? Wata 4. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa halitta dan uwan ɗayan ku a cikin cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfa, 40 yawman alaqa, 40 yawman mudgha, 40 40 sau uku, 120. Wata nawa kenan? 4. Summa yursalu ilayhi al-malaku fayunfakhu fihi ar-ruh. Kaga wata 4 da kwana 10 da aka ce an tabbatar da yanzu akwai ciki ko babu. Domin kar ga mace da katan abu haka kace ciki, a akwai fibroid. Fibroid ko ba ciki ba ne, cuta ce. Kaga cikin ta ta girma ana tsammanin haihuwa ce, kuma ba haihuwa bace, cuta ce za a je a farka cikin a cire. Kuma ga yana motsi irin yadda jariri yake motsi, kuma amma ba ciki ba ne na halitta, kawai bala'i ne, rashin lafiya ce. An gane? To in aka zo a wannan babin, in mace ta haihu shi kenan iddata ta ƙari, saboda su bai atul aslamiyya haka ta yi. To haihuwa ce sauka ko kuma bari ma yana ciki? Bari yana cikin hukuncin ciki ko baya ciki? Ha?
Bakin ciki yasa yanzu mijinta ya mutu, kawai shikenan ta bari yanzu. Shikenan yanzu ita ma ta fita daga layi. Tayi ta yaushe ake fara idda ta takaba? To sai mutu ba ku ji labari ba. Miji ya mutu, mace ba ta da labari. Ha? Daga ran da ta ji labari ya ta fara iddar takaba, saboda kubanci wani abu tukunna. Me takaba? Zama take yi babu kwalliya, babu ado, ha? Ba kayan kyale-kyale, ba turare, ba gwaggwaro, ba irin wannan rashin mutuncin da mata ke kaɗawa haka a sa abu gefe nan, a'a. Zama ta yi normal, a yi mata uniform. Za in mun ta gama za a ce za a je a fitar da ita da ta kaba ko? Kaga Najeriya na uniform, sai a ce a kai mata turmin shiga ta kafa, a mata ta zumbule da ya riga ƙasa. To istihdad, ma'ana zaman ta kaba za ta yi ba buƙatar kwalliya, ba turare, ba waye, ba waye, ba waye. To kawai yanzu ta kuma ta caɓa ado, tana yin abubuwan da ba a yi a cikin takaba, tana fita yawo, ba ta san mijinta ya mutu ba. Kun fahimta? To yanzu ta wannan za a ɗauki hukuncin takabar ta ne daga lokacin da mijin ya mutu ko kuma daga lokacin da ta ji labari, duk da ta yi wannan abubuwan? A lokacin ta samu labari sai ta daina kwalliya, ta daina yawo, ta zauna waje ɗaya kenan. Lokacin za ta fara lissafi? To ita ta kaba tana da alaƙa ne da jin labari ko tana da alaƙa ne da mutuwa? Ha? Ta alaƙa da mutuwa. To ai Allah ta'ala cewa wallazina tawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihim. Kaga labarin mutuwa aka, ba labarin mutuwa sa. An alakanta abin ne da me?
Mutuwa.
Mutuwa. Ba an alakanta abin ba ne da labari.
Zuwan labari.
Kamar stamp ɗin da muka samu a 2005 Makka, kun ga kusan wata nawa ma'ana ta neman mutane ba a san ma mai labarinsu. Wani yana asibiti ba a sani ba, wani kuma tun a lokacin ya mutu ba labarinsa, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To ko a ce an yi haɗarin jirgin sama, wasu sun faɗo, wasu sun mutu, amma da jirgin ya tashi farashutin kawai aka yi, kowa ya faɗo. To wani ba a sani ba, yana gindin bishiya, ko ya faɗa ruwa, ko ya faɗo bakin zaki, ko da ya cikin ruwan bai iya ruwa ba, kawai ya faɗa ne cikin bakin kara da katon shak ya mutu, ko kuma yana can daji yana tafiya yana cin ganye sai ya iso inda za a ji labarinsa, ko wani abu dai makamancin haka ya mun gane. Ko kidnappers sun ɗauke shi yanzu babu labarinsa, amma an ce duk wanda aka sace yankin nan an kashe su. To daga lokacin labari ya zo muke cewa an ce duk wanda aka sace an kashe su, za ki fara ta kaba kenan? Ha? Ko sai kin samu yaƙini labarin mutuwar mijinki? To sai ya zama cewa an riga da an kashe shi, an baki labari ga magari cewa duk wanda aka sace an kashe su. To ke kuma baki tabbatar da naki ko babu naki ba, za ki fara ne ko ba za ki fara ba? Ha?
Ƙwaƙwalwar ta ɗau caji fa, ka tafasa kai ga malam.
Ya kuka shiru? Ku yi magana mu.
Wallahi ka Ƙwaƙwalwar ta ba halwa.
To ta kaba ta da alaƙa ne kawai da me yake da suna da mutuwa. In aka zo aka ce miki a yi mijin kewu watansa 7 da mutuwa, akwai ta kaba ta rage maki?
Ta gama.
Kin gama ta kaba, babu labari, shi ke. E, kwalliyar ai Rashin sani ya sa ta yi ta.
Ta rashin sani.
Da ta sani da ba ta yi ba. To amma alaƙar hukuncin ai ba alaƙar labari ba ne, alaƙar me? Mutuwar ce. Da aka ana alaƙanta abu ne da ya mutu, ba da me yake da suna?
Labari.
Ba labari ba. Na? Ba laifi idan ta ga cewa za ta dinga wari a cikin mutane, ta dinga yin wanka da ɗan sabulu mai ɗan ƙamshi-ƙamshi. Irin wani sabulu ne kawai ta yi wanka da jinsu normal. A ta ba za ka faɗa mun sunan kamfani ba, talla za mu wasu ke. Shi ma sunan kamfani ne. Goge ƙato ko kuma Irin sabulun 200 nan. Na wanka ko na wanki?
Na wanka da shi.
Na wanka.
Na wanka. Mafi yawa ba su ga wani ƙarfi.
Ha? To, mutumin da ya ce ya saki matarsa, ku wanci wannan ƙa'ida kuma yanzu. Mutum ya saki mace tana cikin idda sai ya mutu. Wannan wace idda ce za kanta? Za ta ci gaba da idda ta ne ta saki ko za ta yi iddar mutuwa? Ha?
Ga dattijo can na daga.
Ta mutuwa, da aka an ƙara mata mai. Ta haɗo da wata ukun da take yi, in mata kusan gamawa ne sai ta ɗora akan wanne? Akan na mutuwa yanzu ko? To idan ya zama cewa sakin da ya mata saki ɗaya ne ko saki biyu, kaga wannan tana da me? Hurumin zama ta ƙara zama matarsa. In saki uku ne ba? Ha?
Babu komai.
In saki uku ne za ta yi wannan takabar ko ba ta yi ba? Saboda me? Saboda ba wuri tsakaninsu. To idan wannan sakin ya afku sai mijin ya mutu, a ina za ta ci gado, a ina ne ba ta ci gado ba? Ha? In ka saki mace ɗaya, biyu, tana cikin hurumin mai aurenka ko?
Na'am.
Sai ka mutu, za ta ci gado ko ba ta ci gado ba? Idan saki uku ne kuma ba?
Ba za ta ci.
Ba ta ci gado ba. Da haka idan saki uku ne babu ta kaba a kanta ko? To wanda ya saki matarsa ba ya da lafiya, tsoron kar ta ci gadonsa, sai danna mata saki na uku. Tsoron kar ta ci gado sai ya mata saki na uku kawai kuma sai ya mutu. Kun ga can saki uku ba ta ci gado ba, ko ba ta dawo ta mai idda ba, ta takaba ba. To kuma yanzu wannan sai ya zama saboda tsoron kar ta ci gado sai danna mata ƙarshe gaba ɗaya. Ya za a yi da za ta ci gado ko ba ta ci gado ba? Za ta yi mai takaba ko ba ta yi mai takaba ba? Saboda me? Sakin yara alaƙa da rashin lafiya ta tsoron kai ya mutu ta ci gado. Kuna ganewa? Mugunta ce mata da aka za a iya haƙinta a cikin hukuncinsa. Yayin da aka ce maki mijinki ya mutu, a ina za ki takaba? Inda kika ji labarin mutuwarsa ko gidan da kike zaune dama asali? Ha? Eh, kaulin Imam Malik ya ce daga inda kika ji labarin an kurura kururun mutuwa mijinki ya mutu, daga nan zaki fara, ba inda zaki je. Kuma dole a baki abinci, a baki baitul mali ta kula da ke ko yan uwansa ko danginsa, kowa ya kula da wannan haƙƙin da yake ƙarƙashinki da mijinki. An fahimta?
Na'am.
Ina ganin bayani yana fitowa fili?
Insha Allah.
Dole dai mu haƙuri mu tafi aka ko dai ba mu sauke suran nan ba dai mu tafi haka.
Ba ta sauku ba.
Ba ta sauku ba, saboda wallahi nan bala'in yake.
Wallahi.
Duk hukuncin yanzu su ake tunkara. Hukuncin saki, hukuncin takaba, hukuncin shayarwa, hukuncin aure, hukuncin bashi. In muka ce za mu yi sauri mu kasuwanci, za mu yi zalunci kanmu ne. Kawai mu tafi haka. In Allah ya samu mun sauke ban da alamun ba mu sauke surar ba, a dora baki. Abinda muka faɗa da dai Allah ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya fi muna, ya gafarta muna. Abubuwa da muke ta roƙo, akwai marasa lafiya da yawa da suke ta neman addu'a, musamman a kakana ni ma ba shi da lafiya, magajin mada, a sa shi cikin addu'a da Allah. Allah ba shi lafiya. Akwai mijin ya innanmu shi ma ba shi da lafiya, Alhaji Abdullahi Shehu Madawaki, da sauran mutane da duk suke ta cewa masa addu'a. Don Allah ya sa kowa addu'a, wannan lokaci ne za mu mu juna mu addu'a. Allah ta'ala ya ba mu lafiya gaba ɗaya, ya ba mu zaman lafiya, ya shirya mana zuri'ar mu, ya amintar da mu akan abin da muke tsoron sa. Allah ba mu kuma arziki mai yawa mai albarka. Allah ya wadata mu da zuciyar mu ta zama ta wadatu da halal. Kada Allah ta'ala ya bar zuciyar mu ta ci gaba da kwaɗayi da kuma soyayya ga haramun. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Akwai wanda ya kawo sadakar dabino, shi ma ya ce mai addu'a, Ubangiji Allah ta'ala biya mai da buƙata. Allah ya yi masa duk abin da ke damunsa.
Allah kuma ya bashi abin da ke nema na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.